فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم، إنه لكبيركم الذي علمكم السحر، فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا، فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء من تزكى.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Laraba, daren 26 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya dace da daren 26 har yanzu ga watan March, shekara miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Maula Usman bin Fodio. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Ubangijin sammai da ƙasai, ya mana jagora. Kada mu ce komai a wannan majalisi sai abin da zai yarda da shi, sai abin da zai dace da littafinsa Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba mu gushe ba, muna cikin suratul Taha, kuma a yau karatunmu zai tashi daga aya ta 70, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: fa ulqiya as-saharatu sujjada.
بسم الله الرحمن الرحيم. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Na'am, kamar yadda jiya muka ji a ƙarshen karatunmu cewa a lokacin zaman muƙabala ya yi, kuma An tara manya-manyan masana sihiri, mutum kamar 70 da wani abu, 72. Sannan an kira mutanen ƙasa, ba mutanen gari kawai ba, don taro ne da gwamnati ta yi, ta kira, ta ɗauki ɗawainiyar zuwansu. To ga Fir'auna ya halarta, ga kuma sauran 'yan majalisarsa su Hamana da sauransu. Saboda haka masu sihiri suka tambayi Annabi Musa cewa to kowa dai ya kimtsa, shi zai fara jefa sandarsa ko su za su fara jefa sandunan su da igiyoyin da ke tare da su? Annabi Musa ya ce a'a, ku fara jefa. Kuma suka jefa. Suna jefawa, waɗannan sanduna da igiyoyin suka zama macizai, ga sunan masu ban tsoro. Haka dai idanuwan mutane duka suka gansu, cikinsu har da Annabi Musa alaihi salam. Wannan yasa a matsayin san ɗan adam tsoro ya kama shi, amma nan da nan Allah madaukakin sarki ya ce kwantar da hankalinsa, shine mai samun rinjaye. Ga dai abin da zai yi. Allah ya ce wa alqi ma fi yaminik, wato jefa abin da ke hannunka da dama, wato jefa sandarka. Kana jefa sandarka ɗin nan, talqaf ma sana'u, za ta yi ta har haɗe, wato za ta har haɗe dukkan abin da suka aikata na sihiri. Macizan nan nasu manya-manya da ake gani masu ban tsoro, da sandarka ta zama macijiya, duk za ta haɗe su gaba ɗaya. Kuma dama abin da suka yi ba wani abu ba ne face kaidi ne na mai sihiri. Shi ko mai sihiri ba zai rabauta ba duk inda yake. To kuma haka ya faru. Suranta ku gani, sarki dai ya faɗi, da shi da manufar gwamnatinsa da ministocinsa, duk dai an ji kunya. Saboda haka menene mataki na gaba? Ga dai Annabi Musa da Annabi Harun, su biyu ne kacal, kuma su suka yi nasara. Sannan ga masu sihiri group ɗinsu sun kai wajen 72. Dama kuma kafin ma a kai ga wato jajjefa sanduna da igiyoyi, sun nemi Fir'auna kan cewa menene zai ba su, ko da me za a biya su idan har sun ci nasara. Fir'auna ya ce ai idan kuka ci nasara, biyan ku shine za ku zamanto na hannun dama na, ko kam za ku zamanto tamkar ministoci. To saboda haka da suka zo jefa sandunan su, kamar yadda ya zo cikin wasu ayoyi.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Da suka zo jefa sandunan su, sai suka rantse suka ce bi izzati Fir'aun.
Allahu akbar.
Saboda darajar Fir'auna da martabar Fir'auna da alfarmar Fir'auna, mu ne masu rinjaye. Saboda haka suka jefa sanduna da igiyoyi. To amma kuma gashi yanzu an faɗi, masu sihiri sun faɗi, Fir'auna ya faɗi, ministoci sun faɗi, gwamnati ta faɗi, al'amura dai sun lalace cikin 'yan mintoci kaɗan. To amma bari mu ji wa fara ɗaukan mataki. Wanda ya fara ɗaukan mataki su ne group ɗin masu sihiri. Allah ya ce fa ulqiya saharatu sujjada, fa ulqiya saharatu sujjada. Ana har haɗe ko kuma sandar Annabi Musa tana gama har haɗe dukkan macizan nasu, kuma Annabi Musa ya sanya hannu a bakin da ya riƙe ta, ta koma sandarsa, ya riƙe sanda. Yanzu dai ba sandunan su, ba labarin su, da igiyoyin su duka ba. Duk abin ya dawo sa hannun Annabi Musa, sandar Annabi Musa.
Saboda haka fa ulqiyas saharatu sujjada, nan da nan waɗannan masu sihiri Allah ya musu gamkatar, suka faɗi suna masu sujjada gaban ubangijinsu. Kharru sajidina lillahi ta'ala, nan da nan suka faɗi suka durƙusa suka yi sujjada wa Allah Maɗaukakin sarki. Ɗalu kuma suka ce da babbar murya inda Fir'auna zai ji da ministocinsa da sauran jama'a, suka ce: amanna bi rabbi Haruna wa Musa.
Allahu akbar.
Mun yi imani da ubangijin Harun da Musa. Ta yanzu Musa ya samu ƙaruwa a zahiri, ga Musa, ga sabbin membobi wajen 72, amma kuma ga Fir'auna da jama'arsa suna nan dai cikin alhini da juyayi. Bari mu ji abin da Fir'auna zai ce. Na'am.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Nan da nan sai Fir'auna ya ce da su: ah, za ku yi imani da shi, za ku amince da shi tun ban ba ku izinin yin haka ba? Tabbas shi ɗin nan, wato Musa, shi ne dama babban wanda ya koya muku sihiri. Saboda haka ga abin da za ku fuskanta: wallahi zan yayyanki hannayenku da ƙafafuwanku ta hanyar saɓani, yanke wannan hannun dama da kuma ƙafar hagu, yankewa wannan wato hannun hagu da kuma ƙafar dama, haka duk zan yi ta muku. Sannan kuma zan tsitsire ku wato a kan abin nan kututturen itatuwan dabino. Sannan za ku sani wane ne daga cikinmu, ni ne ko kuma shi Musa da Ubangijinsa su ne suka, wane ne daga cikinmu ya fi samun damar azabtar da wanda ya saba masa. Za ku san wannan. Saboda haka yadda tafsirin yake. Qala fir'aunu, sai Fir'auna ya ce: a amantum, a amantum bi taqiqil hamzatayn, wato da tabbatar da hamza guda biyu nan, a amantum. Sannan ana karanta shi har yanzu wa ibdali thaniyati alif, da musanya ɗaya hamzan da alif, a ce amantum, kamar da alaman ya karanta. Yanzu za ku yi imani da shi, ai qabla an azana ana lakum, kafin ni na ba ku izinin ɗaukan matakin da za ku ɗauka, ba tare da kun shawarce ni ba, kun nemi izini na ku ɗauki mataki. Innahu lakabirukum, lalle shi Musa shine dama shugaban, ai muallimukum, shine dama malami, allazi allamakum as-sihra, wanda ya koya muku sihiri, wa antum talamizatuhu fi sihr. Saboda haka ku ashe dama ba wasu mutane ba ne face almajiransa ne, ɗalibansa ne ku. Kawai dai kuma wato mutane ne da suke tare da shi. Saboda haka bakin ku ɗaya, wato kun zo domin ku wa wannan daula ta mu makarkashiya, domin ku riba mu da ƙasar mu, ku riba mu da mulkin mu. Abin da ya faru shine fastalahtum ma'ahu, kun yi istilahi, kun yi shawara, kun daidaita tare da shi, ala an tuzhiru ajaza min anfusikum, akan an zo irin wannan taro ku nuna gazawarku a gaban jama'a, tarwijan li amrihi, domin ku yi tallan al'amarin da yake ɗauke da shi, wa tafkhiman li sha'ani, domin ku nuna cewa shi mai babban al'amari ne. Malam ya ce waɗannan maganganu irin na siyasa kuma wanda babu gaskiya a cikinsu da Fir'auna ya yi, ai arada bi hadha alqawli, yayi nufi da abin da ya faɗa ɗin nan, an yulqiya shubhatan ala an-nas al, domin ya jefa wata shubha, wata shakka, wani kokonto cikin zukatan halarta, wato mahalarta, kada ya tabi saharata fil iman, domin kada su bi sawun masu sihiri ɗin nan cikin ɗaukan mataki na yin imani da Annabi Musa wa Harun. Thumma khawwafahum bi qawlihi lis-sahara, daga nan kuma sai tsoratar da su kansu masu sihiri da sauran jama'a mahalarta da maganarsa da ya ce, fala uqatti anna aydiyakum, wallahi sai na yayyanke hannayen wa arjulakum, da kafafuwan, min khilafin, na bisa saɓani, wato alhalin ina mai sassaɓawa kamar da muka bayani, bi ma'ana mukhtalifa, ay al-aidi al-yumna wal arjul al-yusra. Sannan wala usallibannakum, kuma sai na tsitsire ku, fi juzu'in nakhli, wato akan kututturan wato dabino, ay alaiha. Wala ta'lamunna, sannan ku waɗannan maluman sihiri 70 da wani, wallahi za ku sani, ayyuna, wane ne daga cikinmu, ayya ne nafsahu wa rabba Musa, yana nufin sai sun sani tsakaninsu su biyu, shi ko ubangijin Musa, sai sun sani wane ne ashaddu azaban wa wane ne ya fi ikon ɗaukan mataki na azabtar da wanda ya saba masa nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Shi ne ya fi samun wannan dama ko ubangijin Musa? Sai sun san wannan, sai sun gani, sai ya gwada musu. Amma wace amsa suka ba su? Qalu.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Na'am.
فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Sai suka ba shi amsa irin ba da amsar da mutane waɗanda zukatan suke cike da imani, ba sa ganin kowa ko komi sai girman Allah kawai, ba sa ganin kowa da komi sai neman yardar Allah, sai bukatan samun aljanna da kuma buƙatar gujewa wuta. Zukatansu a cike suke da imani. Kalu, saboda haka suka ce, lan nu'thiraka, ai lan nattaraka, har abada Fir'auna kai ba za mu zaɓe ka ba mu aje Ubangiji mu, muna tare da Ubangiji. Ai alama ja'ana min albayyinat, ba za mu zaɓe ka ba mu bar Ubangijinmu duk da abin da ya zo mana na hujjoji ƙarara cewa wannan bawan Allah Musa da ɗan uwansa Harun ba makaryata ba ne, masu gaskiya ne, annabawa ne, manzanni ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Bayan mun ga aya, mu muka san menene matsayarmu, wani matsayi muka kai a wannan lamari na sihiri, amma kuma gashi yanzu mun faɗi wani was cikin ɗan lokaci kaɗan. Saboda haka mun san wannan lamari ba wai al'amari ba ne kawai na mutane da barbaro na mutane, a'a, daga Allah ne. Saboda haka ba mu sani wannan hakika, ba za mu taɓa zaɓar ka ba mu jingine Ubangiji. Kuma ka sani, wallazi fatarana, ko dai wato khalaqana, wallazi ɗin nan ko dai ya zama to muna rantsuwa da ubangijin wannan da ya halitta. Saboda haka wallazi, malam ya ce qasam ta ya zama to rantsuwa ce, au atfun alama, ko kuma hadafi ne akan harafin nan nama, ko kuma lafazin nan, ismin nan nama. Kalu, suka ce, lan nusiraka, ba za mu zaɓe ka ba, ala ma ja'ana, ai alallazi ja'ana min albayyinat wa alallazi fadarana. Ba za mu zaɓe ka ba mu bar abin nan da ya zo mana na hujjoji, mu bar wannan da ya halicce mu. Wannan ka ɗauki wallazi ɗin nan a matsayin adafi ne akan ma.
In kuma ka ɗauki allazi ɗin nan a wallazi ɗin nan a matsayin wannan wawu ɗin nan wawul qasam ne, allazi ɗin nan kuma ana nufin Allah madaukakin sarki wanda shine aka yi rantsuwa da shi. To nan kuma kan sai ka ce qalu, sai suka ce lan nu'thiraka, har abada ba za mu zaɓe ka ba, alama ja'ana min albayyinati, wato mu jingine abin da ya zo mana na gaskiya mu zaɓe ka mu bar shi. Kuma kai ka saurara da kyau, wallahi muna rantsuwa da ubangijin da ya halicce mu, ba za mu taɓa zaɓar ka ba mu bar wannan gaskiya da ta zo mana. Saboda haka Fir'auna, dube mu da kyau, faqdi ma anta qadi, je ka kai duk abin da kake so kai.
Allahu akbar.
Kar yanzu ba ka ce za ka kakkashe mu ba, za ka yayyanki hannayenmu da ƙafafuwanmu bisa sassaɓawa ba? Ai abin da za ka iya kenan ko? To je ka yi. Kaga dai mulki Fir'auna ya fara girgiza, zamanto a fada a gaban duk ƴan ƙasa ake ja'in ja da shugaba haka, kaga mulki ya fara. Saboda innama takdi hadhihi hayatad dunya, duk abin da za ka yi a nan duniya ne kawai, amma aka je lahira ba ka iya yin komai. Kuma ko a nan duniya ma Ubangijinmu na tare da. Innama takdi hadhihi hayatad dunya. Saboda haka ba za mu barka ba, kai da baka da ba inda kake iya dan motsi sai a nan duniya, mu ɗauke ka mu jinginar da Ubangiji mu wanda yake iya motsawa a nan duniya kuma yake iya shine mai motsi a lahira gobe kiyama. Ai mun haka mun yi asara, ba mu yi abin da ya kamata. Saboda haka je kai duk abin da za ka yi, Fir'auna. Kuma suka sake cewa
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Na'am.
والله خير وأبقى.
Kuma inna, lallai mu, amanna, mun yi imani, duk duniya ta shaida mun yi imani, bi rabbina, da Ubangijinmu. Kuma mun yi haka ne, mun ɗauki wannan mataki ne yaghfira lana khatayana, domin ya gafarta mana kurakurenmu, min al-ishraki, na irin wato na daga irin shirka da muka yi, wa ghairihi, da sauran abubuwa da muka yi wanda suka saba wa shari'a na sihiri da sauransu. Kuma har yanzu muna son ya gafarta mana da ja'in ja da muka yi so mu yi ko muka yi da manzanninsa Musa da Harun, wanda har muka yi aikin sihiri muka ce za mu ƙure shi, shine wa ma akratana alaihi min sihiri. Ya gafarta mana laifin da muka yi akan tilasta mana da kai na ɗauko mu a matsayin mu na masana sihiri domin mu zo mu yaƙi annabawan Allah. Ay amalan li mu'arabati Musa wa qawlan min al-halif bi izzatika. Farko dai aikin da muka yi na neman rinjayar Annabi Musa, mu yi muƙabala da shi, mu samu nasara da shi, da kuma ma wani laifi da muka yi kafin mu jefa sandunan mu da igiyoyin mu, muka rantse da kai, wai muka rantse da bunƙasar da izzar, alhali kuma kai ba komai ba ne, kai bawa ne na Allah. To wannan ma laifi muka yi, muna roƙon Allah ya gafarta mana shi. Wallahu, shi Allah khairun, shi ne mafi alheri. Ai kai ka ce mana da sannu za mu sani kai da Allah wa ne ya samun azabtar da wanda ya saba masa. To mu a sanin mu Allah shi yake sama da kai. Wallahu khairun, Allah shi ne mafi alheri minka thawaban, wato a ɓangaren bawa wanda ya masa biyayya, ai iza wudiya, a lokacin da aka masa da'a, shi ya fi gwaninta cikin ba da lada ga wanda ya masa da'a. Mala ya ce walam yaqulu ashadda azab, ba su sifanta Allah da cewa a wurin azaba kuma ya fi kowa azabtar da wanda ya saba masa ba. Ba su faɗi haka ba domin wato kau da kai, wato barin nasabta Ubangiji maɗaukakin sarki zuwa ga shi. Wannan dai haka ijtihadi malam ya ce.
Wa sannan wa anna khairahu shamilun, kuma shi Allah madaukakin sarki alherinsa gamamme ne, ya game kowa da kowa. Kai ma alherin Allah yana kan domin kai bawansa, ga irin iko da ya baka duk da yake kana saba masa. Sannan wa abqa minka azaban idza usiya, shikenan. Kuma shi Allah madaukakin sarki ai ya fi ka kawo azaba ga wanda ya saba masa, kuma azaban ta ci gaba da kasancewa ga idan zai azabtar da wanda ya saba masa. Kamar yadda Allah ya fi ka alheri wurin ba da sakayya ga wanda ya masa da'a, haka nan kuma ya fi ka dama da kuma ƙarfin azabtar da wanda ya saba masa. Saboda haka babu ma haɗi tsakaninka da Ubangiji. Sun bayyano sababa ƙaulihim, sannan kuma suka ci gaba da bayani. Yanzu dai Annabi Musa da Harun suna shiru, suna kallon iko, kuma suna nan suna ta gode wa Allah madaukakin sarki. Yanzu wanne ne masu magana? Maluman sihiri, masu sihiri, waɗanda yanzu suka zama to mu'mini. Mala ya ce sun bayyana, daga nan kuma sai suka bayyanar da sababa qaulihim, wato dalilin da maganar su da suka ce khairun wa abqa, wato Allahu khairun wa abqa. Faqalu, sai suka ce innahu man ya'ti
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها، فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Na'am, suka ce innahu, yadda lamarin yake shi ne, man ya'ti rabbahu mujriman ay kafiran ka fir'aun, duk wani wanda zai zo wa ubangijinsa ya mutu ya je ya tarar da ubangijinsa alhali yana mujriman, mujrim ma'ana yana kafir kamar fir'auna, to fa inna lahu jahannam, tabbas jahannama ita ce makomarsa. Kuma idan aka cusa shi cikin jahannama, la ya mutu fiha, ba zai mutu ba, fa yassariha, bellantana ma ya samu hutu. Ka san mutuwa wani lokaci hutu ne ga gangan jiki ko mutum aka ce ya mutu shikenan, ko da ka zo ka harbe shi da bindiga kayi a banza, ko ka buge shi da sanda kayi a banza, ko ka sare shi da takobi kayi a banza, saboda bai da rai. To waɗanda za a sa su a cikin wutan jahannam ba za su mutu ba, ballantana ma su daina jin zafin azabu, suna nan a raye amma kuma suna cikin wahala. Sannan wala ya haya, kuma duk wanda ya samu kansa cikin jahannama, azabar Allah, ba zai rayu ba, ma'ana rayuwa ta jin daɗi, ai hayatan tanfa'uhu, rayuwar da za ta amfane shi. Me yake samun abin nan, ko batir ne ya san ko ne? Na'am, bismillah.
ومن ياته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
To suna nan dai suna ta wa'azi. Masu sihiri ba sun zama maluma yanzu, kaga yadda suke ta wa'azi, sun riga sun karɓi gaskiya. Yan kwanan da akwai ɗan tattauna da ake tsakanin wasu abin nan, wasu gidadawa, abin nan, gidadawan kiristoci da Baba Cine. Kaga dai Baba Cine dai ya zama to mai wa'azi, mai da'awa, kuma da hujjoji ya kalubalance su, har dai ɗazun nan ba su ba da amsa ba. Sai dai a yi ta maganganu nan gefe, nan gefe, nan gefe. Ta yanzu masu sihiri cikin 'yan mintoci yanzu zaman to manyan maluma, kuma su suke ta wa'azi, kuma cikin maganganun su hankali na kama. Suna nan suna ba da hujjar cewa Allahu khairun wa abqa. Babu gwaji wato tsakanin, babu mukarana, babu gwaji tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da kuma Fir'aun, domin Allah yana da babban iko mara iyaka, yana da ko kuma yana kyautatawa wanda ya masa biyayya kyautatawa mara iyaka.
Haka nan kuma yana da ƙarfin kamu wanda ya saba masa. In ya kama shi, tsananin kamu bai da iyaka shi. Suna nan suna ba da hujja. Suka ce wa man ya'tihi mu'mina, wanda kuma ya zo masa shi Allah mu kenan, Allah madaukakin sarki, wanda ya zo masa mu'minan, yana mu'mini, qad amila salihati, alhali ya aikata kyawawan ayyuka, ay min amali ta'ati, na aikin da'a, fa ulaika lahum darajatul ula, masu irin wannan suna da darajoji madaukaka. Al'ula jam'u ulya, kuma al'ulya mu'annas ne na ala. To, ga waɗannan darajojin: jannati adnin.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Waɗannan addarajatul ula, ga abin da ake nufi da su, su ne jannatu adnin, aljannar zama, aljannar zama na dindindin, aljannar zama cikin jin daɗi na har abada. Ai iqamatin adnin, ai iqamatin bayanun lahu, bayanun na wato shi aljanna ko kuma na shi adn. Idan aka sa su ko aka mallaka musu aljannoni ko gidajen aljanna, za su tarar da gidajen tajri min tahtihal anhar, ƙorama na ta gudana ƙarƙashin su a matsayin ado da kuma ƙara wato kyautata wato wannan guri na zama mai ni'ima. Idan aka sanya su cikin aljannonin, khalidina fiha, za su zamanto masu dawwama ne a cikinsu. Wa zalika jaza'u man tazakka. Wannan bayani da muka yi shine sakayyar duk wani wanda ya tsarkake kansa daga kafurci da munafurci da fito na fito da Allah madaukakin sarki, ya ga girman Allah, ya yi imani da shi, ya karɓi wato saƙonnin da manzanninsa suka zo masa da su. Ta malam ya ce, shehin ya ce, walam yadhkur alqur'ana lana, alqur'ani bai ambata mana ba, an fi'li fir'auna min at-tahdid, bai ambata mana ko menene fir'auna yayi ba game da barazanar da yi wa su waɗannan masu sihiri da suka tuba, wal wa'idi lis-sahara, bai ambata mana komai ba. Alqur'ani bai gaya mana ba ya yi yunkuri ya zartar da wannan barazana da ya yi, wato ya sa an yanke musu hannaye da ƙafafu a bisa saɓani, an fazahu am la, ya aiwatar da wannan ko bai aiwatar da wannan ba, alkur'ani ba bayyana mana ba.
Na'am.
Malam ya ce wal ghalib annahu lam yunaffis, wallahu a'lam. Yace amma dai babban abin da zai zamanto galibi a zato, Fir'auna bai abin nan, wato bai aiwatar da wannan barazana nasu. Su waɗannan masu sihiri Allah ya kare su kamar yadda Allah ya kare Annabi Musa da Annabi Harun daga sharrin shi Fir'auna da jama'arsa. Wa ba'da sinina aqamaha Musa bainahum yad'u Fir'auna wa qaumahu bi ayatin Allah. Malam ya ce bayan shekaru da Annabi Musa alaihi salam tare da ɗan uwansa suka yi, wato ta abin nan tare da Fir'auna da jama'arsa, yad'u Fir'auna, Annabi Musa yana ta kiran Fir'auna wa qaumahu, da mutanen Fir'auna, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, amma falam yazdadu illa utu. Bayan abin da ya faru, Allah ya kunyata su a matakin farko. Kun san dai wannan, inda masu rabo ne da ya kamata a ce sun tuba. Kun zo kun tara duk jama'ar ƙasa, kun tara dukkan jami'an gwamnati, Akan cewa ga abin da za a yi, muƙabala za a yi. Duk kuma wanda ya ci nasara to shi kenan shine mai gaskiya. Ma'ana shi za a bi, ko ba haka ba? An yi wannan muƙabala, Annabi Musa ya yi nasara. Amma duk da haka Fir'auna jama'a su ba su yi imani. Ana samun wannan. Ah, yanzu ai shi Baba Chinedu da muke magana, ai bayani yayi, tambayoyi yayi, ya fuskantar da shi ga su waɗannan da yake tattauna da su, maluman Kiristoci, kuma ya ƙalubalance su, ya ce su ƙaryata shi in za su iya da hujja. Ba su iya ƙaryata shi ba. Amma maimakon su musulunta, ba su musulunta ba, har yanzu sai dai kame-kame suke yi da zage-zage. A ita da bacci ne duk cewa ai dama ɗan dirama ne, mai rawa ne da sauransu, dama musulunci ya tsine masa. To kaga wannan ai ba shine abin yi ba. A'a, maganganun da ya faɗa wanda ya nuna wannan addini naku da kuke kai a yanzu ba daidai ba ne, kuma ya ƙalubalance ku, ba ku ya kuma ba da hujja ba kwana da kwanaki. To saboda haka shari'a ta Allah ce. So da dama za ga mutum a bayyana masa hujjoji ƙarara ga sunan, amma kuma duk da haka sai ya toge kan ɓatarsa da ɓarnarsa, ya yi mirsisi, ya ci gaba da tafiya haka. To Allah ka raba mu da irin wannan yanayi.
Amin.
Anan ma da ya ce falam yazdadu illa utuwan. Sannan wa kadu kaidahu, kuma suka hakan bai ƙara musu komai ba face ƙara nuna ɗagawa da ƙara nuna yin riƙo da saƙon Allah da kuma ci gaba da yin gaba da yin sharri da yarfe ga Annabi Musa alaihi salam da kuma ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salam, da ma ta musu kaidi ta yadda za a cutar da su, yadda za a kashe su. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
ولقد أوحينا إلى موسى ولا تخشى.
Na'am. To, Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki shekaru da yawa yana ta yin wa'azi, amma Fir'auna bai karɓi wa'azinsa ba da shi da jama'arsa. Kuma
يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Na'am, kafin nan Allah Annabi Musa alaihi salam da suka ta kawo masa wannan koke-koke yana ce masu ku yi haƙuri.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم.
Ba shi ya sa batir.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Na'am.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
To an ɗauki shekaru da yawa, 40 ko fiye da 40, ana nan ana ta fama. Annabi Musa na wa'azi, gashi dai al'ummar Fir'auna suna wahala, ana kunyata su, muƙabala aka yi, Amma kuma ba su abin nan ba su bar kafirci, mulkinsu kuma na hannayensu, ba su daina azabtar da su Banu Isra'il ba. Saboda haka dole mutane su fara kawo wa Annabi Musa kuka, shi kuma ya ta ba su haƙuri, yana cewa ista'inu billahi wasbir, ku yi ta neman taimakon Allah ya ku al'ummata, ku yi haƙuri kuma Allah na tare da ku, Allah na ganin komai. Da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai halaka wannan maƙiyi naku, da sannu Allah zai gadar muku da wannan ƙasa. Idan ya gadar muku da wannan ƙasa kuma sai ya duba ya gani, kuma za ku masa ɗaya ko ku kuma ko kuma za ku fanɗare. Bayan zura kai fata amalu. Sai wasu daga cikinsu, ba za mu ce duka ba, suka ce to ai wannan magana kullum muna jinta. Uzina min qabli an tatiyana wa min ba'di ma ji'tana. Wannan wahala da muke ciki fa ba yanzu ne muka fara abin nan shiga cikin ta ba. Musa, tun ma kafin a aiko ka cikin wannan azaba muke. Mu ne bayin Fir'auna da jama'arsa, mu ne masu musu noma, mu ne masu musu hidima, mu ne masu musu komai. Bayan kuma ka zo ma gashi ka zo da hujja wa mu kun mu huta, yanzu ne shekara 40 da wani abu ba canji. Annabi Musa dai ta ba su haƙuri. Daga nan ya juya ya ce wa ya Ubangiji, ga halin da mutanen mu suke ciki, lokaci ya tsawaita, har yanzu ba canji. Sai Allah ya ce to na karɓa musu, na ji kukanku, na karɓi addu'o'inku, sannan kuma zan halakar da maƙiyinku, amma dai ku je ku ci gaba da aikin da'a. Daga wannan karɓan addu'o'in nan ma sai da aka samu wasu shekaru. To yanzu shekarun da suka zo a nan, sai Allah ya waye ce to Musa, yanzu duk ka gaya wa jama'ar ka, tattara su gaba ɗaya. Idan ka tattara su to kuma shikenan sai ku tafi ƙasar Kan'an, ku fita daga Masar, ku bi abin nan, ku ƙetare kogin Maliya. Don kogin Maliya bayan ya taso daga can abin nan ƙasar Yaman, inda ya haɗu da tekun India ko tekun Arabia ko tekun Larabawa, daga can ƙasar Yaman ya taso ya ƙara faɗaɗa sosai har ya shigo Masar. Da ya shigo Masar ya yi rassa biyu haka, ɗan ƙanana kamar ƙaho haka. Abin da ke tsakanin wannan rassa biyu shine ake kira zirin Sina ko tsibirin Sina. Ɗaya reshen ya tafi da ake kiransa reshen abin nan Suez, ya yi kusa da tekun Mediterranean, wato abin da ake kira Bahar Rum, wanda daga baya an tona rami har aka haɗa su da Bahar Rum ɗin. Saboda haka da ƙasashen Turai jiragen suka taso suna iya zuwa tekun Indiya ba tare da matsala ba. Shi kuma ɗaya zirin sai ya tafi ya je ya tsaya can cikin ƙasar Jordan, wanda ake kiransa reshen Aqaba. Ya shafi Falastin ko ƙasar Kan'an, ko abin da muke kira Falastin yanzu da kuma Jordan, ko abin da muke kira Isra'ila da Falastin da kuma Jordan yanzu. Saboda haka nan inda ya yi zirin, to a nan ne Allah maɗaukin sarki ya ce Musa ya ƙetare, tattara Isra'ilawa gaba ɗaya saboda ku je ƙasar Kan'an. Kuma haka aka yi, Annabi Musa ya tattara Isra'ilawa gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya ce walaqad auhayna ila Musa. Ka karanta ne?
Na karanta.
To Allah ya ce walaqad auhayna ila Musa, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa ga Musa, muka ce an asri bi ibadi, an asri bi ibadi. Cikin dare maza ka tattara jama'arka gaba ɗaya, ku bar Masar cikin dare ku nufi ƙasar Kan'an. An asri bi ibadi, ana karanta shi bi hamzati qat'in, a ce asri bi ibadi min asra. Wa bi hamzati waslin, ana karanta shi da hamzati waslin, a ce anisri bi ibadi wa kasrin nun. A wannan lokaci za mu karanta shi walaqad auhayna ila Musa anisri. Idan muka karanta shi da hamzatul wasli, in muka karanta shi da hamzatul qat'i, za mu ce an asri, kaga da abin nan daure nun. Lugatan, duka harshe ne na Larabawa mai kyau, duka grammar ce mai kyau. Min sara yasri ko asra yasri, ay sir bihim laylan. A wannan lokaci kenan idan ka karanta shi da hamzatul wasl. Sir bihim laylan min ardi Misr, kai tafiyan dare da su da ƙasar Masar zuwa ƙasar Kan'an. Idan kuka je bakin teku ko zirin tekun Suez, abin nan tekun Maliya, inda ya ziri da ake kira zirin Suez, idan kun je teku, to ga yadda za ka yi domin ku ƙetare. Fadrib ay ij'al lahum bidarbi bi asaka tariqan fil bahri yabasa. In ka je ka ɗaga sandarka ka bugi tekun, ka bugi tekun Maliya, ko wannan reshe na tekun Maliya, ko wannan ƙaho na tekun Maliya. Idan ka buge shi, to za ka samar da ɗariƙan fil bahri yabisan. Kana buga tekun nan, to shi kenan kuma za a samar da hanyoyi 12 na ƙabilar Isra'ilawa 12. Kowace hanya ta a daɓe take, ba wata matsala. Sai ku shiga kawai, duk an daskarar da ruwan ko ta ina.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Haka Allah ya ce, yana sifanta yadda hanyoyin suke. To, ayya bisan famtasala ma umira bihi. Annabi Musa wato ya bi umarnin da aka masa, da Allah ya yi masa. Sannan shi kuma Allah wa aibasa Allahu al-arda famarru fiha.
Allah.
Da aka je tekun, ya daga sandansa ya bugi teku, aka samar da wayannan hanyoyi, to shikenan kuma sai suka bi. Allah ya ce da shi, la takafu darakan, ay an yudrikaka fir'auna wa junudu. Ku tafi, in kun je teku ga abin da za ka yi. Sannan kuma kada ka ji tsoron cewa wai Fir'auna zai riske ku domin ya cutar da ku ko ya hana ku tafiya ko ya kakkashe ku. La takafu darakan wala taksha. Sannan kuma lokacin da ka bugi teku, aka samar da hanyoyi busassu har 12, gashi kuna ganin ruwa, an tsaye da ruwa, ruwa ne na teku. Kar ku ji tsoron cewa ruwan zai haɗe da ku. Ku yi tafiyar ku hankali a kwance, kowa zai ƙetare. La takafu darakan, ba za ka ji tsoron, kada ka ji tsoron Fir'auna zai riske ku. Sannan wala taksha, har yanzu kada ka ji tsoron cewa ruwan tekun wato zai sake maiwa ya halakar da ku. Duk haka ba zai faru ba. Wannan shi yasa suna dab da kusan tekun, domin ka san dole labari ya samu gwamnati, tunda mutane ne masu yawa, dubbai za su tafi su bar ƙasa, an taru. Saboda haka Fir'auna ya sa rundunoninsa, kuma shi ma da Allah ya kama shi ba ya tura rundunonin kawai, shi ya jagoranci rundunonin da kansa. Suna dab da su isa teku, su Annabi Musa, ga su Fir'auna kuma suna hango Fir'auna. Saboda haka jama'ar Musa mai kuka ya fara kuka, suna cewa inna mudrakun.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Allah ya ce
قال كلا.
Na'am.
إن معي ربي سيهدين.
Allah ya ce falamma tara aljam'ani, lokacin da ɓangarori biyun suka ga juna, qala ashabu Musa, sai jama'ar Musa suka ce mun boni, inna la mudrakun, an riske mu, su Fir'auna sun riske mu, ga sun fi mu yawa, ga makamai, ga abin nan, muko talakawa ne, shikenan mun gama yawo. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdin, tabbas ina tare da Ubangiji na kuma zai shirye da kowa ya kwantar da hankalinsa. Saboda haka sun zo teku, mutanen Fir'auna na ganin su. Annabi Musa ya daga sanda ya bugi teku, aka samar da hanyoyi 12. Wasu masu tafsiri suka ce Fir'auna ce to ai dole tekun ma ai ya san da zaman mu. Shi bai sani ba, ce yana tafiya kabarinsa ne. Saboda haka Annabi Musa da jama'arsa suka shiga suna bin hanyoyi cikin teku, an samar da hanyoyi 12. Su ma mutanen Fir'auna su ma suka shiga, su ma suna tafiya. Fir'auna yana gawa jama'ansa saboda shine tekun ya abin nan, ya samar da hanyoyi. Mutanen Annabi Musa suna gama fita, mutanen Fir'auna suna dab da su fara fita, har da shi Fir'auna. Mutanen Annabi Musa suna gama fita, teku ya sake dawowa kamar yadda yake. Shi kenan Fir'auna ya tafi. A lokacin da adrakahu al-gharq, Allah ya ce a lokacin da halakar ruwa ta same shi, teku na haɗewa akan Fir'auna, Fir'auna kuma sai ya ba da ya kalmar shahada.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Allah ya ce hatta idza adrakahu
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Na'am.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Saboda haka ruwan teku na haɗewa, Fir'auna yana nan cikin hayyacinsa. Ya fara shan ruwa, bai mutu ba da hankalinsa. Saboda haka ya buɗe baki ya ce, ina shaidawa babu wani abin bauta bisa gaskiya sai abin bautan nan da Banu Isra'ila suka yi imani da shi. Kuma ni ma yanzu ina daga cikin musulmi muminai masu imani da Annabi Musa da Annabi Haruna. Duk yana faɗin wannan cikin hayyacinsa. Kuma aka ba shi amsa, aka ce al'ana, sai yanzu za ka yi imani? Irin wannan imani Allah ba ya karɓansa, kamar da ya zo cikin Suratul Nisa. Sai Allah ya ce ai yau kam al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau dai za mu fidda kai daga ruwa, teku zai jefar da kai, za ka fita tudu, amma kuma gawarka, domin ka zamanto aya, abin lura ga masu zuwa na baya. Kuma haka aka yi. To yana ga lokaci yayi ko? To za mu tsaya insha Allah, za mu tashi insha Allah wala ramma wala kad auhayna ila Musa gobe Allah ya kai mu.
Insha Allah, Allah ya kai mu.
Ai mun cinye lokacin mu. To madalla. To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.